Matasa a Zambiya sun ce sun gaji da jiran lokacin da za a ba su dama. A ganin su, lokaci ya yi da za su shiga gaba wajen tafiyar da siyasar ƙasar. A shekarar 2021, ƙasa da kashi 1 cikin 100 na 'yan majalisar dokokin ƙasar ne suka kasance 'yan shekaru 30. Wani abu da wasu ke ganin a matsayin rashin wakilcin matasa a harkokin siyasa. Sai dai yanzu, wasu matasa na ƙoƙarin sauya wannan yanayi.
We are not just the future, we are now. But are they listening to us?
Sai dai wannan fafutuka ba ta rasa ƙalubale. Tsadan tikitin takara da kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe na daga cikin matsalolin da matasan ke fuskanta. Haka kuma akwai tsarin siyasa da wasu ke ganin ya fi baiwa gogaggun 'yan siyasa dama fiye da sabbin fuska. Duk da haka, matasan sun ce ba za su ja da baya ba.
I'm active and in the party structure I'm active. But where I'm found mostly is in the community because that is where it concerns the most. That is where most of the people are found. That is where development is needed the most. Then I'm driven by passion and conviction for my community. I want development to reach the grassroots and to reach the people in the community.
Ga wasu daga cikin matasan da ke ƙoƙarin kawo wannan sauyi, Busiku Nancy Pogo mai shekaru 26 ba wai takarar kujera kawai take nema a mazaɓar Mandevu ba. Har ila yau tana gudanar da ɗakin karatu da ke taimakawa wajen yaƙar jahilci a cikin al'umma.
Community where I come from, because I believe it is only through us taking part in political spaces that our voices will be heard, because politics is a large scale in Zambia and it is a big deal because it's the only way that helps us send the people, the right people that will speak on our behalf to the spaces where we feel represented.
A yayin da zaɓe ke ƙara matsowa, matasa da dama na haɗa kai domin tabbatar da cewa an ji muryoyinsu.
As a young person, I engage in politics through Facebook, social media, likewise, and I also participate in training such as workshops.
Yes, I feel like young people should be involved in politics. It amplifies their voices and they are able to take part in decision making.
Zaɓen ranar 13 ga Agusta ba zaɓe ne na yau da kullum ba ga Zambiya. A wajen wasu, wata dama ce da za ta nuna ko ƙasar a shirye take ta ba matasa damar taka rawa a shugabanci.